Ga na Halimatin Sadiya.
Ka cancanci kwai biyu kyauta.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Amma anya Ibrahima, a zuciyarka babu rangwamen imani fa. Kawai ka
Ga wannan.
Allah shi albarka. Allah sa ka gama lafiya. Ba mai ganin bayanka ko za ka zaga Afirka.
Ke ƙawata, tsegumi da daɗi.
In ya fito da kunya.
Albishirinki.
Goro.
Kin san halin Binti da reni da wulaƙanta ɗan adam, amma kika tilasta ni dole sai na bata haƙuri. Wannan abu ya bakanta min rai sosai wallahi.
Za a yanka yawwa, don akwai lazumin dare, akwai dogon lazumi, dole sai an zubar da jini.
To ai wannan ba wani abu ba ne. Ko ɗan ƙuliƙulin nan aka samu ai yayi.
Ye?
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ranka daɗe, takaddun fili ne a nan da kuma ɗan abin da suka ce in taho maka da shi na sa hannu.
Wannan wace magana banza ce kake yi, matsala? In sa hannu a takardar da aka siya ta fili, ban ga mai siye ba, ban ga kuma mai siya ba.
A daman ranka daɗe, duka ɓangarorin guda biyu ni suka wakilta. To shine naga cewa ya dace in zo ɗan sanar.
Dakta, matsala. Ba zan sa hannu ba. Ka koma ka mai musu da ita. Idan sun matsu su zo da kansu su same ni.
Ranka daɗe, an gama.
Salamu alaikum.
Amin wa alaiki assalam.
Alaikum assalam.
Ranka ya daɗe.
A'a.
Wajen ka na zo.
Delu, yawa sande.
Bismillah.
Yace ko dai lafiya?
Taimakon ka nake nema, ranka ya daɗe. Ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah dan Annabi. Ka taimaka min.
Allah ya sa zan iya.
Dan Allah ranka ya daɗe. Ka taimaka ka sa baki. Malam Kabiru ya sawwaƙe min. Na gaji da irin wannan igiya auren nasa da take kaina.
Sannu.
Yawa, sannu Zaliha.
Ya jikin?
Da sauƙi.
Sannu.
Yanzu Zaliha, tsakaninki da Allah, a bani da lafiya ma Zaliha sai kin je makarantar nan. Ba za ki ga halin da nake ciki ba ki tsaya ki kula da ni.
Ki haƙuri, jaraba zan fara yi.
Ke kika sani.
Sannu inna. Allah ya baki lafiya.
Amin.
Ni yanzu kandala kawai nake son na gani. Na san Alawiya za ta zo, maybe ta zo da ita ko?
Ai an ta Alawiya ma ba ma ta san mun to ba, guduwa muka yi mu da baba.
Maza babu ya ji, ni kan babu ruwana, rabka miki sandan hannunsa ko sannu ba zan miki ba.
Binta bo.
Na'am.
Kina ina?
A nan koko nake sha.
Ka kai baka ba tun azuma ke gaba tan kokon bakin dokin gaske ye? Sai ka ce mai cikin dare?
A'a. Yanzu zan ƙarasa.
To, ka kai baka ba uba? Wato sai ma kin gama ina nan ke abin a tsaye ko? Ina jiran ki.
Kin ga kawon ajiye miki in kin da kya sha.
To, ya hidira. A take ma kina kusa?
Eh baba, ina nan. Sa'adatu ce ba gimbiya ba ce.
Oh, wai ka ji wani wai ba cinya ba kafan baya. Ko kuwa ke ma ya hidira te ko ke za ki baka ni wajen hukuma da ma dai yafi. Ko kina ina ya hidira ta so mu tafi. Kina tafi? Ah, to ya hidira te ko bintanan te.
Baba ni ce.
To ikon Allah. Maza ki kama ni. Ki tafi mu tafi a hankali kin tuko? Mu je.
To a dawo lafiya.
Allah ta.
Haba Malam Kabiru. Tun ɗazu da na yi maka magana sai yanzu za ka fito? Ka san na faɗa maka mai gari ya ce mu je kafar kafata.
Wa ma kake? Ɓalha kake ko mawa? To ka bar gabe na haka bin kundurum ɗin nan ni ma ka gane ko? Ni ma fa Allah na gaji ta zautar gadinmu. Eh, abin da ta kada na tuzo dan dai a zauna lafiya. Kakana shi ne surukin abokin makwabtin mai datsa mu dokin sarkin garin mu kiyama. Ka ko ga ai za ka ji talauta ko?
Malam Kabiru, to ni yanzu ba wannan ce ta kawo ni ba. Mu je kiran da mai gari yake maka.
In tambaye ka mu dala tsalha. Dala wani lokaci ne mai gari yana aka dan doka ne. Har da za ka zo kace ka tasa ni gaba tunkan tunkan kace sai ka kai ni gaban mai gari. Ye?
To haka ce?
Haka na ce.
Zan je in same shi in gaya masa.
Ka je ka sanar da shi din, ka je ka sanar da shi. A'a, wannan dai fitina ce. Allah wannan da zamanin NA ne, Allah wannan an ga mugun bafa dai. Allah ta Allah ta ba zamanin NA ba ne. Bintalo.
Na?
Ya tafi? Mata ka bani mu tafi kada da kula ma wani sirrin. Ki kada da muri Allah kada da muri talaka san dan bace ni ne. Allah mu je maza.
Yanzu haka ina duba yanayin kai kawon mutane ne saboda sabon takun da za mu canza. Ya kamata yanzu mu sauya sabon salo saboda jami'an tsaro ba mahaukata ba ne ba. They are very smart. Saboda haka sai mun yi taka tsantsan. Da mace mai shiga ta kamala da ita za mu yi amfani.
Sannu Adam.
Yawa, sannu mai gida.
Ya jikin naki?
Yawwa.
Kin ga wannan? Bi da safe, bi da rana, bi da daddare. Haka shi ma wannan za a sha.
Allah sa dai mai gida ba irin na ranar na jiya mai ɗacin nan. Inda shi ba zan iya sha ba.
A'a, ai ba a siyo da shi ba. Cewa ne su canja mu. Sai dai amma sharaɗin wannan sai an ci abinci an ƙoshi.
Ne. Ka ce magunguna mai gida ba za su shawo ba.
Saboda me?
To, me na samu na ci?
Ba na ga ɗumaman tuwo ba, kwantan tuwo ba, ba sai a ɗumama shi ba. In kika ɗan ɗora ba sai kuma ki ci ki sha maganin ki ba.
Haba mai gida. Ina fama da rashin lafiyan bakina ba wani ɗanɗano ba daɗi. Ina laifin ma mai gida ka samo min ɗan shayi da ɗan biredin nan ko? In hali yayi da wainar kwai sai ka ɗan haɗo min. Ɗan bakina ba ɗanɗano mai gida.
Adama kenan.
Yanzu a wannan yanayin da nake, ina zan samo kuɗin shayi da mummuki har da waina ƙwai?
A kunka za a samu mana mai gida?
Kin ga kuɗin nan ₦40 su kenan kacal a wajena.
Haba mai gida, kai kenan kullum cikin babu kamar wanda aka wanke wa hakim da hatimin talauci. Yanzu a ce duk garin nan ka rasa kuɗin da zaka siyo min shayi 300 da ɗan biredin nan da 'yar wainar ƙwan nan. Haba mai gida, ka fita ka je ka nema ka siyo min, dan Allah ka taimaka.
To yanzu Adama, wajen wa zan je da sassafen nan neman bashi?
To wai mai gida, ina mai gidanka Alhaji Buba, uban gidanka?
Eh.
Ko shi ba zai iya taimaka a siya min shayin ba? Ka gaya masa ban da lafiya ne.
Allah sarki Adamu, ba za ki gane ba.
In yau ta yaya ko zan yi in gane? Tunda kai kenan kullum cikin bauta kake a ƙarƙashin shi, shi ka huce masa zuciya, kai ka da gida taka a kuntace kamar kabarin marowaci. Kullum cikin kunci kake. Shi ka warware masa lafiya laushi. Tsakani ga Allah mai gida, wannan magani tattara kayan ka san yadda za ka yi da shi. Ni ban ci kuma ba, kawai ka dirka mun ƙwaya.
Malam Kabiru, ka ji irin abin da yake tafa da baiwa Allah nan, shi yasa nace ba zan yanke hukunci ba. Ka zo da kanka dan in ji ba a sai.
Don ka daɗe. Wallahi ne da har yanzu ina tambaiwa abdan nan bato gaza. Illa dai ina gani anya ba waɗansu mutanen gabi ba ne take ƙobe mata kuna take nema ta bota dai. Ye, haba.
Wallahi Malam Kabiru sai ka sauwaƙe mu. Haba, wannan aure naka aure sai ka ce auren jaraba? Wallahi ko kana so ko baka so sai ka sake ni.
A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Haba batogala, haba batogala. Yanzu irin wannan mummunan magana a gaban mai gadon ma kike ba ki yi ta? Ye?
To za ki bari a gama magana ko kuma gaban kanki zaki? In gaban kanki zaki sai ki faɗa mu ji, ko kuma ki yanke hukunci da kanki mu ji.
Tuba nake yi. Ni dai na fi so kawai a raba wannan auren ko na samu lafiya.
Malam Kabiru, tunda ta faɗi haka, ta yi maka wani auren ko kuma ta biya ka kuɗin da za ka auri wata.
Cikin nan don ka daɗe, ni dai a yanzu na fi son kuɗin, ba ba gaskiya ba. Wallahi wuri na guga wuri. Ba dubu mai ta haka na take, na miƙa baiwa Allah na je na aure ta. Ka gani?
To kin ji, idan kina son ki ajiye min 10,000 ɗin nan a nan, in ya so sai a warware auren ku tsakanin ke da shi.
Na shiga uku ni Delu.
Ka ce dai kawai yau ka min kwalli.
Wallahi nake gaya ma abokina, kai kaga kyan da tai. Inda kaga kyan nan ba magana abokina.
Allah malam.
Ɗanta ni sauri ka ban shayi mana.
A to i haƙuri da Allah, ina haɗa ma ne kaji. Ina jin kaɗan bayar kana ban labarin Halima.
Wallahi nake gaya ma, ka san abinka da fara. Gashi ta sa wani janjan baki. Baka ga inda ya fito yi mata ɗas ɗas a fuska ba. Ta yi kyau ɗagwas kwas abinka. Inda kaga kwalliyar nan abokina, ni na san sai ka so ka biya kuɗin kwalliyar nan nawa.
Wajen ina kaga ta yi in je mu yi tare.
Ah! Yo Allah, yo Allah.
Garin yaya?
Garin sakacinka ne.
Sannu Adama.
Yawa mai gida.
Wallahi jiki ya yi kyau. Kin ga yanzu kuma abin da ya rage, in kika gama cin abincin nan sai ki samu ruwa ki wanka, ki sha magani, ki kwanta ki huta.
To ai mai gida kuma ba ma ruwa a gidan. Sai dai an kai zaka cika taladanka. Idan ka ɗebo min ruwan kaga in na gama shan shayin in wanka.
Ban gane ba ruwa a gidan ba yanzu Adama, babu ruwa a gidan kika bar yaran nan suka fice.
Zaliya tun safe ta tafi makaranta. Ita ko Hannatu ban san gidan uban da ta tafi, ta tafi sabgar gabanta. Tun safe da ta sa kafa ta fice a gidan nan. Ban ƙara ganin ta ba mai gida.
An zo gurin dama ranar da nake jira kenan. Ke da kanki gashi kin faɗa kin ce Zaliha ta tafi makaranta. Hannatu ta sa ƙafarta ta fice, baki san inda ta yi ba. To kin ga abin da kika shuka kin fara girba.
Da Allah dakata mai gida. Ina yabanka kuma ka min abin arziki yau?
Dan ka siyo mu wannan guntun shayi da biredin? Dole he ka takalo ni dai mun yi tsiya a gidan nan.
Ya haƙuri. Yanzu ina likidirin?
Eh, ga ita a shan wuri.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, hannuna ne ya subuce.
Dalla malam gafara, dan mai hargitsa ma lissafi. Kuna nan kuna can kuna magana yan matan ka wani zuka kona nan da shayi.
Wasu 'yan mata ba ne, wacce nake so na aura.
To ni ina ruwa na da ita.
Da Allah ka gane gai, da Allah da Annabi ka basar, ka manta, ka yi haƙuri, ka manta, wannan tsautsayi ne ya faru kawai, ka basar da Allah.
Kai dan bayar, ka san dai da ba dan kai ba wallahi gayan nan sai na mugun barar da shi, sai na koya mai hankali a nan wajen wallahi. Dalla malam kauce, kana wani share mun wanda ga wani wawan tsimman ka, wani kazamin tsimma kake wani share mun jiki. Dalla wani dalla.
Kai haƙuri, ni dai na san laifina ne.
Gaskiyar magana ɗanta ne, wannan abin da ya faru sakacinka ne wallahi.
Da Allah malam ya haƙuri, bara in sake haɗa maka wani.
A kawai ka bari, na haƙura.
Haba Malam Kabiru, ka ji tsoron Allah. Da girmanka, da shekarunka, ka dinga sharara ƙaryan nan haka.
Dan kai daɗe. Ina so ai man izini. Tun da baiwa Allah nan bata ji kunya ta ba, bata ji kunya Allah ba, bata ji kunya ka ba, zan kai daɗe ta zo ta kaddata ni kibi kibi a gaban jama'a. Zan kai daɗe, amma izini in koma gida kawai. Ban ga amfanin zama na gaban ka ba, zan kai daɗe.
Ni wallahi mai gari, auren nan nashi ya ishe ni.
Dakata Delu. Hukuma na ba ku mako guda ku je ku sulhunta kanku ku dawo.
Ni ma na fi son haka zan kai daɗe. Eh, mu koma kawai ta tabe ɗakinta har yanzu. Wallahi har yanzu makwallatan zuciyata yana matuƙar ƙaunar Batogala Allah. Ina ga dai bugan mutane ne kawai ke hube mata kunne, ku zo shi dan, ku zo shi dan.
Auren nan nashi ya ishe ni. A taimaka a raba ni da auren nan kawai na huta.
Delu, gaggawa tana da kashe ɗan. Ki yi haƙuri hukuma ku sasanta ɗin. Ya fi mafi alheri. Ko ba kamar Dalha?
Gaskiya ne ranka ya daɗe.
Yalla bai.
Dakata Delu. Ba dai na ba ku mako guda ba, ku je ku sasanta kanku. In yi so kun dawo in ji yadda komai ya wakana tsakaninku. Kin ji ko?
In Allah ya yarda ranka daɗe, in Allah ya so ya yarda, nan da zuwa mako guda ɗin nan mako, ai tun ta riga ta tabe za ka ji labari ya sha bamban tuni. Eh, am da zuwa.
Mai gida, taimaka ka miƙa min ruwan na je na matsa.
Haba Hajiya Adama, yanzu in je har burtsatsen in bugo ruwan in kawo miki, sannan ni zan ɗauka in kai miki banɗaki.
To mai gida, don ka taimaka min menene? Ina na ga ƙarfin ɗaukan wannan ruwan, ba yau ba ne jikin ma ya fara sauƙi.
To jira ni. Na zama mijinki, na zama matarki, ni kin zama mijin Adama. To, bismillah. Hello, Alhaji. Eh, ina gida. To, gani nan zuwa yanzu yanzu kuwa.
Alhamdulillah.
Kina ta faman da na leƙa ki gani batokal ta biyan Bintalo?
Ga ta nan ma sai sauri take yi.
Allah. Allah Ubangiji, Allah ka daidaita mu da baiwa Allah nan.
Au, nan ka zo ka tsaya ko? To dole dai wai sai ka yi min magana ko?
In batogala mato dan tsuntsu ai take ɗaukar dutse ya kama jifar ko ke Bintalo ba mu nan magana da gyatun ta kin ji? Eh.
To ina jin ka. Yanzu kuma wace ƙaryar za ka kuma sharara min? Don kaya tunda ka sharara min wata, ka ce za ka kai ni Maka.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sanda zuwa, anti Kyauta. Ki samu guri ki zauna.
Ke, ni ba zama na zo yi ba. Na biyo bayan kuɗaɗen Madam Gloria ne saboda na ga ke biki san zuru ba. Ballanta na daga kafa.
Ni ba maganan gaskiya ba ni da kuɗi, kuma ba ni da hanyar da zan biya sa, ballantana in biya ta.
Lalle Sa'adatu, wuyanki yayi kauri. Wato ma gaba ɗaya baki ma da niyyar ma biyan ta kuɗinta. To wallahi tallahi summa tallahi, idan biki biya ta kuɗinta ba ko, na rantse da Allah ranki sai masifar mummunan ɓaci, wallahi tallahi.
To babu da me kike so in biya ta? Ni fa iyakar gaskiya ta na faɗa miki, ba ni da shi, kuma ba ni na ci a biya min da wannan kuɗin ba. Ballantana zuwa ɗaga min hankali har gida.
Ke, barin gaya miki, billahi lazi karki sake ki mun rashin kunya, na rantse da Allah sai tsitsinka miki mari in ga wanda ya tsaya miki kaf garin nan, wallahi inda ki banza kuma inda ki wofi.
Kut! Ki tsinka waye mari? Ni? Ta! Ban ga dalilin da zaki mare ni ba, ban gan shi ba kuma ba za a taɓa yin sa ba wallahi.
Haba ba to gaba azadon Allah. Mushkila aka samu magana tafiya aikin hajji nan, kin gane ko, aka zo aka man karan kaf. Kin gani, amma in Allah ta da baduwar haka, kin gane ko, in Allah za mu keta hazo a tashi shu mulula sai mu gaban da a har ne, kin ji ko? Yau ke kina ƙofar gabas, ni ina ƙofar yamma. Matar da Larabawa fi sabilillah a ba mu nasiri Balarabi.
Haka fa? Ai ni wallahi an sha ni na warke. Babu wani daɗin baki da za ka yi min da zan yarda da shi.
Haba da ruwa, haba da ruwa, kafki ma haka mana. Dan ka tangalalin kodar annabi, dan kaddama duk da matal butu. Ki taimaka ki duba matayun nan da aka tafi aka bani da su. Kin gane ko? Ki zo ki taimake ni ma duke mu samu lada. Kin san shi matsaya in ka tafa kanta za ka samu lada. Ki zo ki samu ladan matayun nan mana, ki taimaka min da ruwa.
Malam Kabiru kenan. Allah dai ya rufa mana asiri.
Amin, da ma tafin asirin Allah muke nema. Yanzu ma nan gudun dagiya nake in ta neman aminu na ba. Eh, in karɓi kuɗi na wanda ya zo sun kuce man ya
Baba ta tafi ta bakka.
Ta tafi?
Eh.
Ta bani ta faman ku zuwa nake ta faman ni kadai.
Baba, amma yanzu gida mu koma.
Kin ta gidanku. Lallai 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 shedan yayi, lallai ta dan Allah ya mata zuwa, Allah ya mata ku zuwa a kunni Allah. Ba kina ina. Da mu dan daga a tada, kin ji? Eh, amma ku dalen ku dalen ki. Ki dinka duba idan kin gama tuka min almajirai maza. Mu shiga sako tana sai ki hankalin mota gabe ki. Kama ni mu tafi, kira ina.
Ai da kin isa mara kunya. To da ranar da na zo da Madam Gloria na shiga ban ɗaki, na ganki a ban ɗaki kika rufe bakin ki rub, kuma na rufa miki asiri. A ranar ya kamata ki nuna min cewa ke ƴan rawar kai ce, ba yanzu ba amma.
Oho dai, ko ma dai mene sai na samu zan biya.
Haka kika ce?
Haka na ce, ba ni da shi sai na samu zan biya.
Lalle yarinyar nan wuyanki ya isa yanka. Za ki san da wa kike zancen ne ai. Kuma da sannu sannu na rantse da Allah sai kin yi nadamar abin da kika yi. Ran da kika ji ki a garkame a magarkama.
Eh? Ni da na yi rayuwar 'yan sansanin gudun hijira, ni za a zo a buɗe wa ido. Rashin kunyan nan waye bai iya ba fa, sai dai fa a bar halar dan kunya. Wallahi.
Gaskiya kasuwar shayi bana alhamdulillah ana tafka ciniki.
To sai dai a dinga yi ana warewa ana sa sadaka saboda ƙarin buɗin harƙallar ciniki, a samu harƙalla ta buɗe.
Aka gaya ma bana sadaka? Ko ran nan da na haɗa maka shayi da ƙwan da na toya maka shekaran jiya ba sadaka ba ce?
Ni daɗina da kai kenan, gori wallahi tallahi.
Yanzu dan ka ban kuma sai kana goranta wai tsaya ma tukunna. Shi shayin da ka bayar ka bani na shan ba kwantai ba ne? Kwantai zai yi ma asararsa za ka yi, zubarwa za ka yi ka gani za ka yi asara ka juye ka bani ka ce in tokare.
To shikenan. Tunda ba sadaka bace, dawo min da abina ko kuma ka biya ni kuɗin shayi da biredin da na haɗa ma.
Allah zargi aboki na daɗi na da kai baka san wasa ba wallahi. Da Allah can wasa nake ma yanzu ya labarin gari.
Allah ai kai ɗin ne wallahi da abin haushi.
Sorry.
Kaga kuɗin nan? Kaga wannan kuɗin da na ware? Kasuwa zan je in sami yadi mai kyau na siya.
Allah na.
Allah.
To me zaka yi da shi?
Ai tun da yanzu na fara neman auren nan.
Eh.
Dole sai ina shiga mai kyau domin ka san mutuniyar ta tana son kwalliya.
Allah.
Allah.
Kuma fa haka ne. Ka san wani abu?
A'a.
Ina ranar nan da muka je da kai gurinta ɗin nan da muka tafi muka haɗu da kai a kan hanya muka ƙarasa gurinta?
Eh.
Shiru ne ma ai.
Allah. Me ka gani?
Wallahi shiru ne ma ai. Wani abu ne.
Eh, ya.
Wallahi ko wani bashi bashi na ji kana yi. Warin rana kawai kake yi. Dole sai kana yi kana haɗa da wanka. Yanzu matan yanzu sai da wanka. In ba ka ba sai dai ka ji kiɗa a magon an yi ba kai.
Wallahi baka da mutunci. In ban buge ka da takalmin nan ba ni za ka rena hankali?
Sorry na mai da wuƙa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To, kamar sallama na ji a gidan nan ko kunne na ne? Sallama nake ji sama sama, waye?
Inna ni ce.
Oke to, kin dawo? Yayi. To za ki fito ki same ni dan ubanki. Za ki gaya min daga gidan uban wa kike. Oh, wato yunwa ce ta dame ki shine kika zo guri na ni Adama Jangwar zo in dafa an baki ki ci ko? Za ki fito ki saman dan ubanki. Da ni kike zancen yau a gidan nan. Yanzu ke dan ubanki tun safe ke kama hanya kika fita daga, to wai ma tukun daga gidan uban wa kike? Ina kwance ban da lafiya. Tun safe kika wanke kabar kika bar gidan kika tafi kika bar ni, wato ko in mutu ko in yi rai ko oho. Ko? Kya gaya min gidan uban da kika je yau.
Inna, Nuhu kansila ne fa ya kira wani ya ce in zo.
No, ubanki ne? Na ce ubanki ne Nuhun ko ya fi ni? Bakar mutsiyaciya? A'a, wannan ɗin kuma daga ina?
Daman cewa dai da Nuhun baki da lafiya shine ya ce ya kamata a saya miki kayan dubiya.
To Nuhun ya yake? A irin wannan bayani zaki min. Wannan kunshin fa. Ah,
Kaza ce inna, kuma gashi ta sha yaji.
eh ƙwarai. To yanzu irin wannan. Ai bayani zaki min. Kawo. I maza ne ɗauko min tire.
Kai mallam, ga kuɗinka.
Yawwa.
Ka yarda ka gani sun cika?
Eh, sun cika.
To, madalla.
Ai kamaye abin da yasa na neme ka.
Na'am Alhaji. Eh,
Kaga damuna bata daɗe da wucewa ba.
gaskiya ne.
To kafin damuna ta dawo ya kamata a yi gyaran.
To, gaskiya ne Alhaji.
Ka gane ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawwa. Ya dakata mana. Ba fa baka ne ba fa. To aikin me kai zan ɗauki wannan kuɗin na baka? Rike haka tukunna. Ka je ka samu siminti buhu ɗaya.
To,
Ka gane ko? A ɗauki simintin a kai nan lokon makera.
eh, na,
Akwai sauran yashin nan da ya rage.
na, Na.
Ka gane ko? Sai a haɗa a yi filastar da shi.
To.
Yauwa, ba ina miƙo ma kuɗi kana wani sai san a baka sai ka ce ba zawarar da ta yi kwantai. Haba ka mai. A'a. Ka daina irin zalama irin haka.
Tunda ba wanda take da shi.
Ga wannan ka je kai ce fa ne.
To Alhaji, Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah saka da alheri Alhaji.
Amin, ai in ka ba a hankali ba damuwa ai.
To Alhaji, na gode.
Yawwa. Zan shiga gidan mu gaisa da mutuniya.
Ni ma yanzu ta can zan wuce in Allah ya yarda.
To to shikenan.
A fito lafiya.
Yawwa. Salamu alaikum.
A fito lafiya.
Salamu alaikum.
Wai kai wani irin sako tumaki ɓallo jakai ne? Iye? Kai ga ka kamar ɗan birni, ana ga gabas kana ga yamma? Ka kasa ganewa? Kuɗin ka cas, kwabanka ba zai yi ciwon kai ba. Zan ɗauka in baka ka kai ni kawai.
Wai kai ina kake so na kai ka? Tun da ka ɗan ɓoron ɗauko ka kace min daɗin kowa, nan ba daɗin kowa ba ne?
Tabbas nan daɗin kowa ce. Amma ni na fi so ka kai ni can cikin garin daɗin kowa. Ƙofar shagon ɗantani mai shayi.
Amma dai ka san ba haka muka da kai ba. Kamata in sauke ka tun a tasha, ne maka adalci na kawo ka hannan gurin.
Wai kai wani irin bulkumi ne? Wannan da jaki ne kai, ba ƙaramin gaddamamman jaki za a yi ba.
Malam, kar ka gaya min bakar magana, in za ka wuce ka wuce, in ba haka ba zan maka dukan tsiya a nan gurin.
Ya haƙuri, da yake na kace na ɓata maka rai ko? Amma sun koyo ka ji. Ka ji ko? Matso ka ji. Kana ji? Ka ga nan? Jikina? Kuɗi ne. Niki-niki nake tafe da su ga su. Saboda haka duk garin nan na daɗin kowa a wannan maraba wanda ya kai na arziki a radu ko nawa ne zan baka kuɗin ka kaka damu.
To ai tun wuri ya kamata ka gaya mu.
Yanzu da ka ji naira ai gashi nan ka iya biyuwa. Yanzu abin da nake so da kai, kar ka ɗauki kowa a motan nan, ni kaɗai za ka ɗauka.
Eh, ina ji.
Ka ji ko?
To shikenan.
Eh, kar ka ɗau kowa ka kai ni daga nan har ƙofar shagon.
To shikenan.
Kamar kin san ina jin wata tsohuwar kishirwa. Allah ya saka da alheri. Ina ita ƴar uwar taki ne?
Ta tafi gurin aiki.
Ok, tana gurin aiki? Kuma gashi ina son ganin ta wallahi. Ko za ki raka ni can gurin aikin nata? In ya so sai in ganta a can mu ɗan tattauna.
A'a, gaskiya da dai ka jira har ta dawo din zai fi, saboda zuwa gidan aikin nata akwai ɗan matsala.
Akwai matsala ko?
Mm, akwai matsala.
To da Allah in tambaye ki mana.
To.
Malam Kabiru ba wata magana da ya muku game da ni
Magana?
ko kuma game da al'amarina da ita ƴar uwar taki?
Gaskiya ba abin da ya ce mana, bai mana magana dangane da kai ba.
Kwata-kwata ba abin da ya ce da ku?
Gaskiya bai mana magana dangane da kai ba.
Ikon Allah. To ba damuwa. To ba damuwa. Ga wannan ko kwaye ce fa ne.
To an gode, Allah ya saka da alkhairi.
A babu damuwa.
An gode.
Ba komai, zan koma.
To shikenan.
In ya so in ta dawo din na dawo.
To shikenan, mun gode.
Yawwa, a ba damuwa. Na bar ku lafiya.
Ko kai me yasa ne da Allah idan ana zaune da kai sai kai ta chatting, kai ta chatting?
Ba za ka gane ba ne Sani. Yanzu fa duniya ta canja. Duniya sai ka ga tana tafin hannunka, a hannunka za ka ringa duba ka san me duniya take ciki. Kai kake tunanin ma chatin nake yi. Ni ina nan ina ta bincike a shafukan gidan jaridu na duniya wallahi.
Ai da Allah wannan duk salon wahala ne, ba gara in je in kunna rediyon saurari labarai ba.
Wannan kuma ra'ayinka ne kake faɗi.
Sallau kowa naka. Ni na fara ganin ka.
Ƙwarai kwa, faɗi ka ƙara faɗe ɗan Bayero. Sallau kowa naka, banda ɗan banza, banda munafiki, banda ɓarawo, ɗan gwatan daɗin kowa. Ko maƙiya sun zo da mahasada ko sun ƙi.
Gaskiya. Wallahi wannan naman ya yi daɗi. In ga dama kwaɗayi nake ji ga bakin ba daɗi. Amma da na samu wannan naman, in ga yanzu irin yajin da nake so ne ba kika tun da zai faciya nake ta yi ba.
Tun da na ce masa baki da lafiya, ya ce ya kamata lalle lalle a je a so miki kayan dubiya.
Wallahi yayi.
Sai miki kaza ki ci.
Kin ga yanzu in aka ce rana irin ya kama ya ta yau ya ƙaro mun. Ai shiru za ki ji.
Ai inna, ko yanzu yanzu idan na ɗaga waya na buga masa, sai ya kawo wacce tafi wannan ma.
Allah.
Wallahi.
Salamu alaikum. To, alhamdulillah. Hajiya Adama, Allah ya kawo buɗe. Wannan kuɓewa ce da tattasai da tumatir da attaruhu. Wannan kuma garin dawa ne, za a tuƙa tuwo da daddare idan Allah ya kai mu.
Tuwo kuma?
Amin kuɗin gurin nan ko nawa ne in biya. Ko nawa ne amin kuɗin gurin nan na biya. Na ga wanda zan zo in kasa kayana ya ce za a kwashe a kore ni.
To yanzu Sallau in banda abinka, yanzu da kake haka idan ka siya gurin ka tashe shi, shi yanzu ina zai je?
Can ta matsa masa. Shi ya san inda zai koma. Ko ya faɗa rijiya, ko ya hau kan tsandauri, ko ya hau kan tudu, matsalarsa ce can. Yawwa.
To kai Sallau yanzu ina kaga kuɗin da zaka iya siya gurin Ɗantani?
Sani kake kowa kake? Kaga nan? Kuɗi ne. Kaga nan? Kuɗi ne. Gonaki huɗu cir na haɗa na da ke kansu suka zama tsaba. Saboda kawai in zo in nuna wa Ɗantani iyakarsa.
Kadda a ce bayanin da ake na ɗangwatan daɗin kowa ta tabbata a tare da kai.
Faɗi ka ƙara faɗe. Yawwa. Idan kuma baka yarda ba in nuna maka sura ayil aini. In ce ko dai ba kowa dai ko, ka san lamarin kuɗi, su kuɗi tsaraici ne.
Gaskiya.
Kar ka je ka fito da su wani can yana can ya yi likimo ya shi kuma ya zagayo izo izo ita kama wawa. Ka gani? Duk su ne nan. Ka ga nan ma? Duk su ne. Ka gan su? Duk kuɗi ne nan.
Bar magana.
Sallau.
Na'am.
Gaskiya Sallau, idan Ɗantani ya ganka da wannan dami-dami kuɗin, to yau ba shi da nutsuwa.
Yo tukunna ma, sai ma na saya gurin na mai korar kare zai gane wane ne Sallau. Dan Bayero.
Eh, na'am.
Na ce ba, waye mai ainihin nan gurin ne?
Nan wai? Eh, to, maganar gaskiya nan gurin dai na Alhaji Buba ne.
To.
Uban gidan kame awan igiya. Shi kuma Ɗantani naka gaskiya cin arziki yake yi a nan gurin.
Alhamdulillah, in haka ne ai ta kwana gidan sauƙi.
Ya sauri ki kawo min murfin mana.
Yanzu Adama, da Allah ba za ki daure ki tuƙa tuwon nan ba dan Allah.
Allah ma ya kai hawan kai da tuwon nan. Yawwa.
Ina gashi.
Ungo, kai ma kar ka rantse.
Me wannan?
Ka sa albarka, harkar arziki ce. Ba dama kai komai za a baka sai ka yi bincike. Ka ci kawai in za ka ci mai gida.
Shine na ce me wannan?
Kaga, idan kuma ba za ka ci ba ka bani kana dama ni ba isa ta yi ba.
Daga ina aka kawo wannan?
Kai. Mai gida tunda da ka tsananta bincike, to saurayin Hannatu ne ya kawo min kayan dubiya.
Saurayin Hannatu.
Eh, Nuhu kansila ba?
Ba na ce, ke da ike kwalamammiya ce, tare aka yanke muku cibiya da kura saboda kwaɗayi sai ki je ki ta ci. Kuma wallahi wallahi Adama, da sannu wallahi sai kin gane kuranki.
Au. Mai gida dan kayi sa'a ma na maka ta yi? Sa'a fa ka ci ma na maka ta yi. Billahi lasi kar Allah ya sa ka ci. Gaba ta kai da gobaran tita a Jos. Wallahi ya gara auki.
Yanzu dai kai wani irin ɗinki kake so ne maka?
Yawwa, irin ɗinkin 'yan gayu na zamani nake so kai ba irin ɗinkin da kai min kwanakin baya ba.
Wani irin ɗinki ne maka?
Haba, ɗinkin da kai min kwanakin biyu baya, ka je ka min wani wando buje, ni ba mai ɗan gambara ba, ni ba mai wasa da kura ba. Haba.
Shakurin mun kaɗanta ne, ɗinkin da zan maka yanzu sai ka sha mamakinsa.
Yawwa, ɗinki nake so na 'yan zamani, ka san na fara neman aure.
Ha?
Kuma ka san matan yanzu sun fi son namiji mai gayu.
Gaskiya.
Yawwa, hisa nake so ka haɗa ni.
To Allah ya sanya alheri.
Amin.
Ce za ka ƙara shiga daga ciki.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya sanya alheri.
Na gode, na gode.
Allah ya sanya alheri.
Ni zan koma.
To.
Gashi to.
To.
Amin.
To.
To ni zan koma.
To shikenan.
Na gode.
Shikenan.
Sai ka ji.
Shikenan sai ka ji na ji ka.
Ina abokin naka yake Wizi?
Wizi?
Eh.
Sa nake ko nawa ne a mun kuɗin gurin na biya. Babban buri na a duniya shine a tashi ɗanta ni ya tattara ina shi ina shi ya bar gurin. Ni kuma in kasa kayana in ci gaba da kasuwanci a wurin.
To kaga Sallau, ni wannan abu ba ni nake da iko da shi ba. Ka je ka samu Alhaji Buba, tunda shi mai buƙatar kuɗi ne, in ya ga kuɗi zai iya sakan maka.
Kuɗi kam akwai su, kaga nan? Su ne, kaga nan? Su ne, kaga nan cikin babbar riga su ne. Akwai kuɗi don kuɗi. Yagga, saboda haka bari in je in same shi, a bari ya huce shi yake kare ban wani.
To sai kai ƙoƙari ka je.
Na manta ban ga ma rabin labarin ba.
To.
Don Allah ina buƙatar a samu mun gida mai kyau. Yawwa, wanda zan kawo iyalina daga can ɗan ɓaure farera da su iroro su sakata su wala su ma su yi dabdalarsa a ciki su more naira.
Me zai hana tsohon gidanka da ka kama ka sake kamawa?
Allah ya sauke. Wannan gidan zan koma in zauna, ai ko yaro na ba zai zauna a wannan gidan ba. Makekin gida nake so irin na Oga Olabode wanda zan shiga cikinsa mun bararraje a ciki.
To in ko nan kake so sai ka tanadi kuɗi.
Kuɗi na tanaje su akwai su. Kar ka samu damuwa ina da kuɗi. Eh, kaga a can garin Kano akwai Dangote ko ba haka ba ne? A Katsina akwai Ɗahiru Mangal. A garin Borno akwai Indimi. Ko? To nan daɗin kowa akwai Sallau kowa naka.
To yanzu abin da za a yi, ka kawo kafin alƙalami shine kuɗin takalmi na yawon nemowa yanzu yanzu sai in tafi.
To shikenan kaka damu. Yanzu kuɗin takalmin da za a tanada zai kai nawa?
A'a, ai ka san shi kuɗin takalmi ba a ƙayyadewa. Ba a cewa ga adadinsa yanzu ai kafin alƙalami ne na ɗan yawon nema.
In aka baka 2,000 yayi?
Yayi.
To. Ai lamarin ne ka san. Nan fa duk su ne fa. Duk su ne fa.
Ko riƙe maka zan yi.
A'a, oh. Kai haka ake yi? Riƙe nan. Ɗaya kwa? Biyu.
To.
Ka baye. A ba zama a nemo.
A'a, kaka damu, ai yanzu bari in shiga gida in shirya.
Eh, a ba zama a nemo.
Yanzu zan fita kuwa.
Na ga kana miƙo hannu, neman kuɗi fa ba haka ike ba.
A'a, ai kuma an gama.
Yawwa, in kai ƙoƙarin samun fiye da abin da Allah ya baka, ka jawa kanka wahala.
Alhaji Sallau, Alhaji Sallau.
Yawwa. Na'am. Ka mai yawon igiya. Gaba gaba ma ina jin zan zo in ɗauke ka in baka aiki amma na roƙo a gurina.
Wizi da ya fita tun daga kayan ki ya gama ya kuma bayar a baki.
Ai wallahi tallahi Allah ne ya taimake shi ya min ɗinkin nan. Na rantse da Allah da bai min ɗinkin nan ba ko wallahi da sai na nuna masa Wace ce kyauta dillaliya a daɗin kowa? Ba dai shi ɗan rainin hankali ba? Ai wancan wanka masa marin da na yi wallahi kaɗan ya gani, na rantse da Allah.
Magana dai ta wuce. Ɗinki dai gashi na hannunki. Jaraba, wannan mata ba ƙaramar masifaffiya ba ce.
Ga wata nan za ta dace da aikinmu. Bara zan sake kiranka.
Wallahi ɗantani, na ɗauka irin shirman nan ne na Sallau, amma da ya fito da damin kuɗin nan, ni ma sai daga bana ya faɗi.
Kuɗin za su kai nawa?
Kai! Tab! Wallahi suna da yawa. Ai a lalace. Kai kuɗin nan sun fi miliyan. Dan kaga daga nan rumfar abin da ya haka har ƙarshen layin nan aka yi wa Sallau kuɗinsa, na tabbata da zai iya biyansa. Ko ba haka ba, Sani?
Ni tsiyata da kai ɗan bayar wauta. Sai ana maganar hankali sai ka shirme ciki.
Ka ji ikon Allah, tambaya fa kai kuma na baka amsa, to me laifi na a ciki? Sani, ƙarya ne?
Haka aka yi.
To, ai yanzu zancen da nake yi ma ɗantani, ba mamaki ma yanzu sun riga sun gama cinikinsu da ɗantani da Sallau da Alhaji Buba. Ya gama zara zaran tuni an rabu. Ba mamaki nan da gobe, nan da gobe nan gurin. Wallahi wataƙila ka tattara ina ka ina ka kai gaba. Ka ware.
Ɗan Bayero, fice min daga rumfata.
Eh?
Fice min daga rumfata na ce.
Rumfaka ko rumfar Sallau?
Fice. Ni za ka kawo rashin mutunci. Na fi ka rashin mutunci.
Tun ɗazu ina jin awa nawa na kai ina ta jiran ka.
Dakata malam, ni ban gane inda ka dusa ba.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon
Ga Hansatu kayana ina tsakar gida.
Sa kika ce ai da sai ka ci bana nan.
Salo.
Haka nake san ji. Sai mun mai da Malam Musa kamar bi ta zaizai.
Yanzu haka akwai kuɗin garatutin da Malam Musa yake sa ran zai karɓa da zaran sun samu na ya ginawa rabon, kai ma kana da naka kasan mai tsoka.
Malam Ayuba nake nema. Lafiya lau Hajiya. Wani ɗan aiki ne tasu.
Haba Yusuf, yaushe ka fara rashin mutunci ne? Ya kamata ka saurara in maka bayani tukun kafin ka yanke min hukunci. Ka san alaƙa ta da matar ne?
Ai bana son san alaƙa ku da ita. Kuɗi na kawai nake buƙata ni yanzu.
Daɗin Kowa Sabon Salo.